Wani shine gaskiyar abin da ya faru na harin da Donald Trump ya kawo Najeriya da ke arewa maso yamma a Sokoto kenan. Bari ku ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu cikin daren da muna zaune muka ga wani abu ya faɗo ya biyo, wanda muke zargin nakiya ce aka sako. Allah bai saukar da cikin gari ba, ta yi bakin daji nan cikin garin Jabo, inda yanzu haka ga mutane nan sun fito na gari da na ƙauyukan Jabo, ko ina ga ana an fito. Jami'an tsaro dai suna bakin ƙoƙarin su wurin clearing, yadda sojojin da ke garin Jabo ga suna kula da abubuwan, kuma suna ƙoƙarin kare mutane daga isa wurin, wanda yanzu haka ga guntayen na ana gani ga hannun mutane.
Abin fashewar da ya fashe, so akwai guntayen shine mutane suka
Allah Ubangiji kai mana sauƙi, kai mana kariya da kuma miyagun kaddarori. Allah ka kare mu, Allah kai mana kariya, Allah ka tsare mu, Allah ka kara tsare mu, Allah ka kara tsare mu, Allah ka shiga tsakanin mu da abubuwa. Allah
A ƙarshe ma dai fa wannan harin da aka kawo bai dira cikin garin Jabo ba, gefen gari ya dira da ke Tambuwal Local Government. Wannan dalilin sa mutane suka fito suka zagaye wannan harin, abin harin da aka kawo yana ci da wuta. Jami'an sojoji kuma suka zo suka yi kamar taking over, suka hana mutane zuwa kusa da wannan abin. To a ƙarshe dai lallai Donald Trump fa da gaske yake sai ya kai wa wurare daban-daban hari, domin yanzu kun ga ba a san ina ne next ba. Gwamnati ya kamata a ce ta shiga wannan al'amarin, ba don komai ba, za a iya cutar da waɗanda ba su ji ba su gani ba, amma sanadiyar ku ne gwamnati, kuka san ƙasa, kuka san yadda take, ku ne kuka san duk inda ya kamata a ce in ma za a target ɗin wasu marasa ji ko makamancin haka, kun fi kowa sanin wannan layin.